Rayuwata babi na uku. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Mahaɗin Rayuwata babi na uku. Shekararsu 10 da aure, ba su sami haihuwa ba, gashi suna son haihuwar, babu asibitin da basu je ba, sai a ce lafiyarsu ƙarau, lokaci ne bai yi ba. Allah ne bai ba su ba. Hankalin fa Alhaji ya tashi sosai domin yana ganin ya kamata a ce yana da ɗa ko ya, saboda idan girma ya riske sai samu masu taimakon sa. Ganin haka Saudatu ta ce ya ƙara aure. Da farko ƙin yarda ya yi, amma daga baya ganin an ƙara wasu shekaru 5 suka zama 15 ba haihuwa, ko ɓatan wata Saudatu bata yi ba, sai ya ƙaro aure. Asibi ya aura. Tunda Asibi ta shigo gidan sai zaman ya lalace, domin makirar mace ce ga bala'i, san bata da mutunci. Saudatu kuwa na shan gori gurin Asibi cewa ita ce juya ba za ta taɓa haihuwa ba, yanzu ta zo gidan ita za ta dinga haifawa Alhaji yara har sai ya ce sun ishe shi. Abu na Allah, Asibi ta shekara 2 ita ma ko ɓatan wata ba ta yi ba. Allah maji roƙon bawansa, sai ga Saudatu da ciki, don kwana take ba barci tana addu'ar Allah ya ba ta haihuwa mai albarka. Farin ciki gurin Alhaji Abdulkarim da Hajiya Saudatu ba a magana. Nan Alhaji ya dinga kyauta yana biya wa wasu da yawa kujerar Makka, domin idan sun je su wa matarsa addu'a Allah ya raba ta da cikin ta lafiya. Saudatu kuwa ko tsinke bai barin ta kauda, baya so ga tana aiki, komai sai dai a yi mata. Asibi kuwa baƙin ciki kamar za ta mutu, shige-shige tana yin su gurin bokaye da malamai 'yan tsubbu domin a zubar da cikin, amma abu na Allah cikin ikonsa Saudatu ta haifi kyakkyawan ɗanta. San kowa ƙin da wanda bai samu ba. Fari tas sai saje da 'yan ƙasar da aka fari sai haddasa cikin abu na Allah cikin ikon Allah Saudatu ta haifi kyakkyawan ɗanta, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Fari tas sai ya saje da 'yan ƙasar da aka haife shi Indiya. Haka suka dawo gida Najeriya cikin farin ciki da annashuwa, ta ci gaba da rainon ɗanta. Ranar suna yaro ya ci Mansur, sunan kakansa. Almansur yaro ne ɗan gata wajen iyayensa, suna matuƙar ƙaunarsa, yayin da Asibi ke ji ina wuta ta jefa shi, ta tsane ta. Burinta ta ga bayan Almansur. Shekararsa 4 aka saka shi tsadajjiyar makaranta ta 'ya'yan masu da shi, boko da Islamiyya. Ganin har Almansur ya shekara 10 ba a masa ƙani ba, hakan ya sa mahaifinsa ya tattara dukkan burinsa akan Almansur, komai ya samu nasa ne. Asibi tana jin baƙin cikin wannan abu, a kullum tana hanyar bin gidan malamai don ganin ita ma ta samu haihuwar, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ganin irin so da kulawar da Alhaji ke wa Saudatu da ɗanta ya sa ta amshi wani magani ta sa wa Saudatu a abinci, ta kama wani irin ciwo ba da baya jin magani. Wasu irin manyan ƙuraje suke feso mata ta ko'ina a jikinta, babu kyawun gani. Maganin ake yi amma babu sauyi, na gida da na asibiti. Har ƙasar waje Alhaji ya fita da ita amma abin yaƙi, sai abin da ke ƙara gaba. Ciwon nan dai shine ya yi ajalinta. Lokacin Almansur ya kammala sakandare yana cikin shiga jami'ar ƙasar England, tuni kuwa ya sauke Ƙur'ani mai girma. Alhaji da Almansur sun ji mutuwar nan sosai, domin sai da aka kwantar da Almansur gadon asibiti don sumewa yi. Alhaji kuwa kusan zaucewa sai daga baya ya dawo hayyacinsa. Lallai ya ji mutuwar Saudatu kuma ya yi babban rashin matarsa Kamila mai tsoron Allah. Haka aka yi zaman makoki har aka yi 7. Abbas shi ke tausar Almansur akan yayi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Almansur da Abbas abokai ne tun suna yara, makaranta ɗaya suka yi, sanadin abotarsu yasa iyayensu ma suke abota, suka zamo tamkar wasu 'yan uwa. Shi ma Abbas ɗan gidan masu hali ne sosai. Haka Almansur ya yi haƙuri ya dangana har aka yi 40, sannan suka wuce England inda suka ci gaba da karatunsu shi da Abbas. Sun yi karatunsu cikin nutsuwa domin dukansu suna Da ilimin addini, ba su yi shashanci ba, duk kuwa da matan da ke kawo musu hari, musamman ma Almansur wanda ke da farin jinin 'yan mata, haka suke kawo masa tallar kansu, ko kallo ba su ishe shi ba balle ya kula su. Haka suka kammala digirinsu har suka kai matakin masters ɗinsu cikin kwanciyar hankali, suka dawo gida Najeriya da sakamako mai kyau. Basu wani daɗe da dawowa ba suka fara aikinsu a kamfanin Daɗin Almansur, kasancewar dukansu business suka karanta. Babban kamfani ne wanda yake Kaduna, suke ƙera kayan wuta da electronics. Babban kamfani ne da suke da rassa da yawa a gida Najeriya da ƙasar waje. Almansur ne director, shi kuwa Abbas manaja. Har yanzu dukansu ba su yi aure ba. Sai dai Abbas an saka bikinsa da wata budurwarsa Salima, 'yar Badikko ce, tana karatunta a Foli. Suna son juna sosai, a malale suke tagwayen gidajensu, gidansu iri ɗaya, komai ɗaya. Wannan gidan yana kallon wancan ginin, ya yi tsari sosai. Su kansu yanzu masu kuɗin kansu ne, domin duk wata albashi mai tsoka Daddy ke basu. A yanzu haka sun haɗa hannu sun gina wata ma'aikata da suka zuba ma'aikata sosai, kuma suke samun alkhairi da ma'aikatansu. Momi Asibi ta sha yi masa tallar 'yan mata ya aura, amma shi ba sa tsarinsa. A yanzu burin Daddy bai wuce ganin Almansur ya yi aure ba ya ga jikokinsa. Yana yawan masa maganar aure. Ita kanta Momi tana yawan sa Daddyn ya masa maganar aure, burinta ya auri ɗaya daga cikin 'yan matan da take kawo masa, domin tuni suka haɗa baki da an yi auren su ga bayansa sanadiyyar haɗuwarsa da Amira. Wata rana ce ya dawo daga ofis, danja ta tsayar da su, kamar an ce ya juya ya hange ta sanye da uniform na Islamiyya. Kallo ɗaya mata da ta shiga zuciyar shi, irin matar da yake so ya aura kenan, mai tarbiyya da natsuwa. Gefe ya samu ya yi fakin, sannan ya fito ya dinga binta a baya har ya ga gidan da ta shiga. Ajiyar zuciya ya a ransa yana faɗin, "Na sami mata." Bincike ya yi sosai akan Amira, sannan ya koma mota ya nufi gurin abokinsa Abbas. Bayan ya isa ya kalle sa cike da fara'a. Abbas ya ce, "Lafiya ko abokina? Yau na lura kana cikin farin ciki da annashuwa." Almansur ya ce, "Kai dai bari kawai abokina, yau na yi gamo mai kyau." "Gamo kuma?" Abbas ya tambaye sa. "Eh mana, domin na sami matar aure a yau." Cikin farin ciki Abbas ya ce, "To alhamdulillah abokina, a ina take?" Cikin murmushi ya ce, "Ka bari abokina, zan kai ka ka ganta." Haka aka yi washe gari da ya daidaici lokacin tasowa Islamiyya ya yi, ya ɗauki Abbas suka tafi. Aiko sun ci sa'a lokacin ta fito kuwa ya nuna masa ita. Buɗe baki Abbas ya yi cike da mamaki ya ce, "Ba dai waccan 'yar fiticiyar yarinyar ba kake nuna min?" Ya ce, "Ita mana, don Allah ba mu dace ba?" "Haba abokina, yarinyar can ai ta yi maka ƙanƙanta da yawa. Na sha wallahi zan ga wata uwar mata ne, babbar mace, sai ka nuna min wannan yarinyar, ai ta yi ƙarama da yawa." Ɗaura fuska Almansur ya yi ya ce, "Haba abokina, me haka ne? Ni fa na kawo ka ne don ka sa min albarka, ba ka dinga maganar da bata dace ba." "To Allah ya baka haƙuri, meye sunanta?" Cewar Abbas. Ya ce, "Ko kaifa yanzu na ji batu. Sunanta Hauwa'u, amma ana kiranta Amira." Ya ce, "Da kyau, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Ya amsa da amin. Ni na san ma Amira alkhairi ce a gare ni. Sai da ta wuce gida sannan ya ja mota suka wuce. Haka kullum Almansur yake zuwa gurin idan ya daidaita an tashe su Islamiyya, sai ya ga wucewarta sannan zai wuce. Kullum abin ya zamar masa ƙa'ida ne sai ya je, idan bai ganta ba ba shi da kwanciyar hankali, duk da bai taɓa mata magana ba, wataran shi kaɗai, wataran kuwa tare da Abbas, har zuwa lokacin da ya tare ta yi mata magana. Da sallama ya shiga cikin katafaren falon da ya sha kayan alatu na zamani. Momi Asibi zaune ita da 'yan mata biyu, ganin yana niyyar haurawa sama ta ce, "Almansur." Tsayawa ya yi tare da juyowa ya ce, "Na'am Momi." "Zo nan, ina son magana da kai." A hankali ya dawo, domin duk da cewa Momi ba ita ta haife sa ba, sosai yake mata biyayya. 'Yan mata biyun da ke zaune suna kusa da Momi sai wani jujjuya idanuwa suke da yauƙi da karairaya, ko kallo ba su ishe shi ba. Ta ce, "Ga Rahina nan ta zo ku gaisa, domin tuni muka gama magana da Alhaji, har kuɗin aurenka an kai gidansu."
Tunda kai mun ga baka da niyyar auren, mu kuma ba zai yiwu mu zuba maka idanuwa ba. Kamar yadda ka sani, Rahina ya ce ga ƙanwata Hajiya Salame, wacce muka fito ciki guda da ita. Tunda ta fara maganar kansa yake ƙasa, wai shi zai auri Rahina, yarinyar da ba ta da kamun kai, ya san halinta sarai, 'yar shagwaɓa ce ta ƙarshe, san ba ta ganin girman na gaba da ita, ta raina mutane, ga rawar kai da rashin tarbiyya. A hankali ya ɗago fuska ya kalli Rahina, wacce tun da ya shigo take kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Tana matuƙar son Almansur sosai, matsalar ta ɗaya shi miskili ne, balle ko magana ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba. Ya kalli Momi Asib ya ce, "Kin gama ne Momi? Ina so zan ga Daddy ne." Ji ta yi kamar ta shaƙe sa ya mutu ta huta, amma yaron nan ya iya rashin mutunci da wulaƙanci. Magana ta masa, amma saboda rashin bawa maganar tasa muhimmanci shi amma saboda rashin bawa maganar tata muhimmanci shine zai ce haka. Yaro man kaza, idan ya san wata bai san wata ba, ta faɗa a zuciyarta kafin ta ce, "Na gama, amma idan ka fito tana jiran ka ku gaisa." Bai ce mata komai ba, ya tashi ya wuce saman. A falo ya tadda Daddy kishingiɗe a kan lallausan filo yana shan inibi. Almansur ya zube a gabansa yana gaishe sa, janyo sa yayi kusa da shi yana amsawa cikin fara'a. Magana sosai suka yi akan kamfaninsu da hanyoyin da za a samu ci gaba, sannan suka yi muhimman tsare-tsare. Bayan sun gama tattaunawa, Daddy ya ce, "Daman kuwa ina neman ka akan wata magana." Sosai ƙirjin Almansur ya buga, ya daure ya ce, "Ina jin ka Daddy." Ya ce, "Daman mominka ce ta samo maka matar aure. Tunda kai ka tsaya ruwan ido, na so in sanar maka tun kafin a je nemar maka yarinyar, amma na barka sai an dawo, sanin halinka za ka iya hanawa yasa na amince da hakan, domin ta sha kawo maka mata kana kushewa. Wannan dai ta gida ce, Rahina ce 'yar wajen Alhaji Nasiru. Mun gama magana da iyayenta, wata 2 kawai aka sa bikin, rana ɗaya za a yi da naka da na Abbas." Tun da Daddy ya fara maganar ƙirjinsa yake bugawa, kansa ya masa wani mugun nauyi kamar an ɗaura masa gungumemen dutse. Ƙasa ya da kansa cikin damuwa matuƙa. Maganar Momi ta tabbata kenan, ba da bai ɗauki maganar da muhimmanci ba sai gashi Daddy ya sanar da shi. Daddy ya katse masa tunani ta hanyar cewa, "Ina matuƙar mamakin yadda idan aka maka maganar aure ranka ke ɓaci haka. Babana, ko dai baka da lafiya ne?" Da sauri ya ɗago kai yana kallon Daddyn tare da girgiza kai ya ce, "Daddy, lafiya ta ƙalau, ka dai sanar mini gaskiya babana, idan baka da lafiya sai a nema maka magani da gaggawa. Ni mahaifinka ne Mansur, baka da kamata a yanzu, kar ka ji nauyi ko kunyar sanar da ni damuwarka, domin ni ma kai nake sanarwa tawa, ni mahaifinka ne, abokinka, amininka, haka nake kallon ka." Ajiyar numfashi yayi ya ce, "Daddy, ba ni da wata damuwa, sannan lafiya ta ƙalau, kawai dai ina ganin da za ku haƙura har zuwa lokacin da zan kawo zaɓi na da zai fi. Yanzu haka akwai yarinyar da nake nema, dama nake jira iyayenta su bani sai na sanar maka. Ai namiji mijin mace huɗu ne." Daddy ya katse shi sannan ya ci gaba da cewa, "Kar ka damu a ranka babana, tunda mun riga mun gama magana ba za ka mai da mu ƙananun mutane ba. Daga baya idan ka kawo wacce kake so zan baka goyon baya." Ƙasa yayi da kai cikin girmamawa ya ce, "Shikenan Daddy, Allah ya ƙara maka lafiya, na gode." "Babu komai, Allah ya maka albarka," ya amsa da amin tare da miƙewa ya yi masa sallama ya fita. Momi kuwa lokacin da Almansur ya wuce tsaki ta ja ta ce, "Wallahi mun kusan maganin kaɗan rainin hankali." Rahina ta ce, "Momi, gani na yi ya ƙara wani kyau." Zaliha ƙanwar Rahina ce ta ce, "Ai wallahi ta ko ina yaya Almansur ya yi na zuwa ko ina ne." Momi ta ce, "Dalla can ku rufe mini baki, kyawun banza da wofi." Ta kalli Rahina ta ce, "Ba za mu aura miki shi ba ne domin ki dinga kallon kyawunsa. Kin san dai yadda muka yi da uwarki. Burinmu mu ga bayansa ne mu ci dukiyarsa, idan kuwa za ki dinga duba wannan wata rana za ki iya cewa son sa kike, abin da ba mu fata har abada."
Rahina kallon Momi ta yi da sauri, a ranta ta ce, "Idan son Almansur ne sai dai kar a kuma, domin tuni nake cikin tafkin son sa. Idan kuwa har ni ma zai so ni yadda nake son sa, za ku sha mamaki." Dan fa Momi ta dinga mata huɗubar tsiya tana sauraron ta cike da ganewa. Ganin yana sakowa ya sa su yin shiru, shi kuwa ko kallon su bai yi ba ya nufi hanyar fita. Da sauri ta zunguri Rahina ta bi bayan shi. Yana niyyar shiga mota ya ji tana kiransa, "Yaya Almansur." Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ba har ta ƙaraso kusa da shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.